بهاء قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Fatawa da muke gaito muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin matar babban malamin, wato babanmu Sheikh Abdullah Abdullah daga tarayyar Najeriya. Imam, na sake maka maraba a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Malam, kafin fara ansa tambayoyin da masu kallo suka amso, suka turo mana, za mu so a ja hankalin masu kallo kamar yadda muka saba a farkon shirin insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ana bibu ba addinin da yake da tsari kama addinin na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addinin Allah addini ne mai tsari.
Na'am.
Addini ya kwadaita da mu yi aure, kuma ya fada sababin yin aure ne shi na samu zuriya masu albarka, ‘ya'ya masu albarka.
Na'am. Na'am.
Kasan nan lokaci ya yi gwamnati da mutane, malamai da iyaye
Na'am.
da ciyawa da sarakuna da 'yan kasuwa su mayar da hankalinsu akan yadda ya'ya suke rayuwa.
Na'am.
Fitina da yake tasowa, akwai rabo mai sauka akan sakaka da ake riƙe 'ya'ya.
Na'am.
Yanzu ba wuce sati 3 ba aka zo mu da yara daga Sabon Gari.
Na'am.
'Ya'yan birnin Kano ne, ba almajirai ba ne masu karatu.
Na'am.
Kawai suna da iyaye a cikin birnin Kano sun kai 200 suna kwance a Sabon Gari. Suna kwance a nan suke ci, a nan suke sha, a nan suke shan ƙwaya. Kuma suna da iyaye. Wanda aka kawo mu ɗaya daga Sempre na tura su Hizba, wani dan kasuwa na an kansa ya tashi ga yara. Ci ga irinsu. Babu karatu a ne, ba karatun boko, ba wurin kwana. A nan suke alaka da arnan, matan arnan. A ta sata 'ya'ya da ake yi da su ake amfani su ake yi a ba 'ya'yan arna, a ba mata arna su tafi da su.
La ilaha
Suna kwana a Sabon Gari. Kone-kone abun nasu mai sauƙi ne, kisan kai abu mai sauƙi ne, babu ajini, babu karatu, babu boko, babu kira, haka suke kwana. Dole ne gwamnatin Kano ya hada kai da malamai da sarakuna da manyan mutane a nemo iyayen waɗannan yara, a nemo suwaye suka haife su.
Na'am.
Daya da aka same shi aka kawo shi, mun ce ina yake, ya ce babansa masu tuka irin dogayen mota ne, baya zama. Ya saki uwan, tunda ya saki uwan ina kishi annu uwan ne, shi ita kuma ta sake su.
La ilaha illallah.
Yanzu suna na azubai, su kuma arna suna amfani da su su biya bukatunsu. Za a waye gari su suke kare arna a kasan nan.
La hawla wala quwwata illa
Na biyu, yaran da ake fasikanci ake tara su da yaran sintuwa da nan arewa na tara su ana ce da su.
billah.
Sha ga mun ustazai kamar irin koranan babban sallah kai masa abinci, ana sama mun gama kirki kenan. Waɗannan yaran da ake tara su fiye da shekara 30, yara ne da aka since su da yaran marayu da yaran zina da ake jefe su. An gina su, shi mutane kudu su kwashe su.
Subhanallah.
Ba yanda za a yi ka samu mutum arewa ya zo ya ɗauki waɗannan yara kai su gida ya kirke su, shi mu ciyar da su, shi waɗannan su zo su kwashe su.
Ya riƙe
Akwai ranar kin dillalci, waɗannan za su yi girma a can a tura mana su, a ce nan ne asalinku, su zo ba gida iyayensu ba komai. Ficinan da muke ji yanzu na masu kiwo, wannan ficinan ya fi su. An gina su a kan akida.
Kuma su zo akidan su ya bambanta da namu, kuma ba su da iyaye, kuma garin su ne, me za ka yi da su? Duk waɗannan fitinan yanzu, in dai mutum na da hankali, abubuwan da suke tasowa ya kamata mu ɗauki darasi cewa abubuwan da muke tattare da su, mu hankali mu yi abin da yake akwai. Saboda haka yaran da suke azubai, kar gwamnati sai ya zubai ci almajirai, almajirai ba ne, iyayen suna nan, mutane cikin birni an sake iyayensu mata ko iyayensu sun mutu, suna annu kisha uyayensu, kisha uwansu, suna Nana musu azaba. An tara su kuma suna shan ƙwaya, kuma mutanen arnan da suke tare da su suna ce da su. Saboda kan ka taba arniya za su iya ƙone ƙone. An ce jiya abin da waɗannan yaran suka yi sabon garin kawai na sani, don an kama kwarban giya, su suke kare wannan abu.
La ilaha illallah.
Kwarban giya da doka Kano ya ba da dama, yaran suke tashi suke kare waɗannan abu. Wannan muna kira al'umma, lokaci yayi a ce in dai ba za mu yi hadisin manzon Allah ba, tabbaka hadisin manzon Allah ba, mun yi asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadi.
Na'am.
Wannan shine daidai. Kuma muna kira magana ta biyu, muna kira yan uwa yanzu, abin da muke ciki arewa yanzu, mu koma ga Allah. Shine a fara yin addu'a, a fara yin, muna kira yan uwa masallatai hamsa salatu da masallatai, a fara yin addu'a. Farko mu koma ga Allah.
Na'am.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Kuma na ma wasu 'yan siyasa addu'a da sun sa abin da suke yi. Na ji Sanata Kwankwaso, Allah ya masa albarka.
Na'am.
Aka ake so dan siyasa yana da hangen nisa. Kalma uku ya fada, ko makiyansa zai yarda cewa ya san abin da ke fada.
Na'am.
Farko ya ce a kalli shawara bayar inda sojoji in sun yi kadan a kara.
Na'am.
Na biyu, in suna buƙatar kayan yaki a ba su. Na uku kuma, sojojin Najeriya bara ɗaya ne, suna zuwa wani wurare suna yi. To yanzu me ya saura? Su 'yan siyasa, tun da shi facinsa da ma PDP ne, ya yarda cewa hada kai da wanda suke mulki yanzu a sai kasa ya zama lafiya. To duk dan halar dan siyasa abin da ake buƙata kenan.
Ya salam.
Shi sa muna masa addu'a, ire-iren su su fito, wanda yake PDP ne, wanda yake wannan abun, ku hada kai tuku, ku aje zancen ba na shi da Buhari, ba na shi da waye.
Saɓani.
Kasan shi ne farko a wani mai ji alal mukalafi a gyara kasan tuku. Ire-iren su Allah ya fito da su. Mun ji mutane gwalagwale, mutane masu hankali suna ba da wannan shawara a daina zancen faci. Sauraka Sanata Kwankwaso, mun gode maka da wannan tunani da wannan hangen nisa. Ka shawarci sauran 'yan siyasa su yadda a kawo a zuba wannan wuta, a zuba wutan, a zuba ruwan tuku, sannan ku ne shugabanni a yi siyasa. Amma fitinan da muke ciki, billahi lazim ba zai yi ba. Wannan rayuwar da ake da shi, a duba Burkina Faso, a duba Mali, a duba Niger, har mutane sun fara bori. Irin dan fitinan no ake yi shi a Najeriya. Shiri ne na kasan waje, shan tashi a saye, shan hada kai. Ba zancen party ba ne, ba zancen PDP ba, zancen wani abu ba ne, zance ne a hana wannan fitina a kasan. Na kira yan kuma da suna ganin cewa zanga-zanga shine hanya. Zanga-zanga ba shi hanya ba ne, ɗaya daga cikin hanyoyi ne, amma ina ganin zanga-zanga ba zai haife da mai ido ba.
Gaskiya ne.
Kuna ganin kamar wayewa ne mangana yanzu, wayansu za su shiga su amfani da wannan zanga su ci fitina, su ci burinsu, su ci fitina. Irin wannan shawarar da manya suke bayarwa, irin wannan shawarar da mutane suke bayarwa, irin wannan shawarar da malamai suke bayarwa, da mutane manyan shugabanni suke bayarwa, shi ya kamata yi a gan cewa kasa ya kawo zaman lafiya. Muna kira shugaban kasa kuma ya ƙoƙari duk wanda yake gan zai gyawo su a tattauna yanzu da shugabanni ne, da yan security ne, da wanda Allah ya ba su, da sojoji da suka yi yaki da ne, a tattara su, saboda ya iya kokarinsa, amma muna buƙata ya kara. Kuma mutanen manya ku fito yanzu a tsara a ba da masu hankali su ba da shawarwari, iyayen mu sarakuna su ba da shawara, da ciyawa su fito su ba da shawarwari, a je a dawo da rigima yanzu, a saya a yi abin da kasa. In ba haka ba zan da narko da mu. Kuma binciken wannan fa ba masu satan muna akwai alama Boko Haram a cikin sha'anin, tunda an fara cewa za a fara kai hari na abin nan yan majalisa, wannan akidan Boko Haram ne. Saboda haka sai a bincike su waye suke yaki mu, kawai ba wai masu sata shanu da masu sata dan adam ba ne. Muna fata duk dan siyasa, duk mutum da yake so kasan da alheri, yake so kasan ya ci gaba, To Allah ka taimake shi. Duk wanda kuma yake so ka sai tarwasa don shi izo ya hau mulki, Allah ka yi maganin sa.
Amin.
Su kuma shugabannin baki ɗaya da wanke ke kawo Buhari, su kwanta da hankalin su, su doki wasu ma mutane ne a nemo shawara a tattauna don a samu ci gaba. Ya Allah, muna kira yan uwa kuma yanda shugabanni sun ba da umarni a tashi da kunutu da addu'o'i, Allah ya ba mu kunutu da addu'o'i da shawarwari, shi zai kawo mana. Amma zanga-zanga da kuna gan shi yafi, to wannan fa ƙarshen sa ba zai kyau ba. Saboda yara yanzu sun rasa abun yi, suna buƙata abin da za su ci, za su fasa kantuna, su yi abubuwan da baka da iko a kansa.
Gaskiya.
In ba wani faci muke ba, amma muna hangi abin da zai mana amfana ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, da fatan masu kallo kun ji tunatarwa da malam yayi, kuma za mu yi aiki da su bi idnillahi ta'ala. Allah ya zama da ƙasashen mu lafiya. Malam, akwai tambayoyi suka zama ta WhatsApp, za mu fara ansawa daga bisani kuma za mu ansa tambayoyi.
Ba laifi.
Masu kallo kuma tashi ya zo mu kai tsaye ne, kuma layin mu ɗauke, za ku iya kira domin yin tambayoyin ku. Malam ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, da fatan an yi lafiya. Shi malam, ina neman ƙarin bayani akan yadda wasu ke cewa duk mai son Imam Ali ba za a auna ayyukansa ba a ranar lahira, kuma za a katange shi daga shiga wuta. Malam, ya ingancin wannan magana?
Ba hadisi ba ne, tasuniya yan shiya ne, kuma ba sa son Sayyidina Ali ma.
Na'am.
Kiriya suke yi, kiriya suke, ba sa son Sayyidina Ali, kuma ba alakansu da Sayyidina Ali.
Na'am.
Sayyidina Ali, Allah yana son sa, shi kuma yana son Allah.
Na'am.
Sayyidina Ali yana son manzo Allah, manzo Allah yana son sa. Kuma duk mutum kirki, duk musulmin kirki zai so Sayyidina Ali.
Na'am.
Kuma Sayyidina Ali shine gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Bayan manzo Allah sallallahu cikin Bani Hashim babu irinsa. Amma waɗannan tasuniyan ba shi ne daka shi na Ali ko rage mulkinsa ba, wannan maganan banza ne, ba shi da asali.
Na'am. Na'am.
Suna da wannan tasuniyan nuna cewa suna son sa. Daidai ne wani mawukaci a nan kuma ya yi magana cewa ya yi nasu man ilimi ne, ya ɓoye wani akida, yana ta nuna cewa talibin ilimi ne, cewa fitinan da ake a kasan nan yanzu saboda an kashe 'yan shiya ne,
Na'am. Subhanallah.
saboda kashe 'yan shiya kaga da kasan da ake bincike ne dole shan bincike shi.
Gaskiya ne.
Mana farko ina ziga 'yan shiya kenan, kuna kan daidai, kuna waliyi, an kashe ku, tashi kare kanku.
Subhanallah.
Mutane da suka goyi bayan gwamnati aka kama su saboda ma'ayyaki su, kuma ya buga a ziga kasan waje da suke tare da shi'a.
Na'am.
Sakon da yake so iso da shi kenan.
Na'am.
Amma da yana da tunanin da yana jin tsoron Allah kuma karatu ya yi nan masallacin Juma'a Alhabibu akwai da ciyawa mai shekara 80, shekara 90 suke sallan Juma'a na cikin sahu aka zuba masu barambarai suka mutu.
Inna lillahi.
Bos nawa na aka kashe yara da jinjiri a Maiduguri, mutane nawa suka mutu. Duk waɗannan aikin da ake yi ba shi ya gyawa na fitinan ba, shi 'yan shi'a da suka tare shugaban sojoji suka fito na fito su kashe su, shi zai zama Allah zai kama mu.
Shi zai kawo bala'i.
Waɗannan 'yan shi'an abin ne sun aka yake su ma fita suka yi. Mana Habibu, duk wanda ya san mai sihiri suka taru suka kuna wuta suke karanta surkulle suna zuba ciki cewa Allah ya kashe Buhari. Waɗannan 'yan shi'a kowa a talabijin an nuna cikin abin nan social media.
Social media.
Shugaban kasa ne, musulmi ne ake nuna wannan. Wani addini ne ya ce mutum fito ya fita ima shugabansa haka yi surkulle sihiri? Duk wannan Allah zai ce komai ba. Suka fito zanga-zanga a cici Abuja, wani ya fito ya ce ginin Buhari ya halatta dan shi'a a kashe shi, ya sake masa kazafi, mutum yana da shekara 70 da wani abu ya ce mazinaci ne. Duk an wannan, duk wannan da 'yan shi'a suka yi su ba su yi laifi ba da Allah zai kama mu. Shi yanzu abin da suka tare shugaban sojoji suka roke su ko yana kallo, shine Allah zai kama mu da fitinan da 'yan sace-sace jama'a suna Allah zai kama mu. Ka ji tsoron Allah. Ba zance tarika Tijaniya ba ne, ba zance wahabiya ba ne, Ba zance izala ba ne, zance Allah ne da manzansa. Ka ji tsoron Allah, ka shirya da wanda suke bin ka. Ka daina ɓoye akidan da yake tattare da kai, ka bar ma mutane. Kullum ba a wuce wata uku shi ka kawo magana mai haɗari wanda yake so ya tadda hankali jama'a mutane. Ba wuce ba ka ce duk mutum da ba yi maulidi ba kafiri ne. Yau mai kake dogara kake faɗa wannan kalmomin? Sufaye rabbaniyun masu hankali suna na dare, masu sarata annabi, masu ƙauna manzon Allah suna nan. Allah ne san su, matasa zarata masu ƙauna Allah ba su da wannan karatukan da kake yi. Ka fishi na al'umma, ka fishi na jama'a halin da muke ciki yau. Ka ji tsoron Allah. Na'am.
Allah saka da. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Maman Umma, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Barka da ina yawa gaishe da Dr.
To muna ansa, me tambayan ki?
Ina yawa malam fata alheri, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
Daga Maiduguri ne.
Na'am, bismillah.
Sannu mutane Maiduguri, sannu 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 sannu.
Na ce malam, da Allah ina neman ƙarin bayani ne.
Na'am.
Ina na zo bacci da daddare.
Na'am.
Ina yin addu'o'i da ya kamata a yi na bacci, falaki da ayatul kursiyu, falaki da nasi, da ina yin da tasbihi duka in kwanta. To amma kuma idan na kwanta irin da safe bayan sallan asuba in na tashi.
Na'am.
To ina irin koma baccin safen nan sai ina mafarki wannan mutum yana zuwa yana kusanta na kuma da fuskan mijina.
Na'am.
To shine nake so malam ya bani addu'a, duk da dai ina da addu'a falaki da nasi da ayatul kursi duka ina yi.
Na'am.
To yanzu da ya fara mun haka sai na samu ruwa nake karanta ayatul kursi kafa 70 nake sha sai in shafa a jikina.
Na'am.
To shine nake so malam ya ban wata.
Mijinki ina na da rai?
Yana nan da rai.
Kuna tare?
Muna tare.
To za ki ji bayani insha Allah.
To da ke mijin nawa malam bai cika kusanta na wanda zo inda nake da yake zai ce min da Allah in bar shi ya gaji waye da sauransu. To sai in yi haƙuri in je in soma addu'a na haka ina gaya wa Allah akan Allah ya bani rinjaye akan shi, kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar junanmu.
Na'am.
Allah ya yi mana. To haka dai alhamdulillah abin da ya da sauƙi. To sai wannan mafarkin ne kuma yake mun. Dan har wata ranar tashi ma sai in ji jikina ya ɓaci sai na yi wanka, to abin yana ɗan damina shi ne shi bari in kira samu fatawa a kai.
To za ki ji bayani insha Allah ta'ala.
To ina gaida malam, Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin, amin ya Allah. Malam, cikin tambayar da suka zo mana ta bai Allah take ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, tambaya wai dan Allah idan mace mijinta ya rasu sai ta auri wani mijin, ranar lahira idan sun zo aljanna da wani mijin za a haɗa ta a gidan aljanna?
Sha iso can tukuna.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sha iso can tukuna.
Assalamu alaikum.
Filin fatawa.
Na'am, bismillah, wane ne akan layi?
Sunana Sagir Abdullahi Malam, barka da baraka.
To malam Zangina, me tambayan ka?
Malam, na da tambaya ne game da wankan juma'a.
Na'am.
Malam, wankan juma'a da ake kamar alola da in ka gabatar da wanka akwai alola a cikin za ka iya yin sallah da shi. To har sallan juma'a ma za ka iya wannan wankan da kai alolan da ke cikin wannan wankan za ka iya yin sallah da shi.
To za ka ji bayani insha Allah.
Ina malam fata alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin ya Allah, ya Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Malam, tambayan yan aljanna.
A fahimta magabata ya fassara wannan kawadin.
Na'am.
Yayin da Abu Zar
Na'am.
ya bar duniya, iyalinsa sahabai su ne masa aura.
Na'am.
Shi ta ce na alkawar da mijina ba zan aure bayansa ba saboda na son tashi tararen tashin kiyama.
Na'am.
Manusus sun nuna cewa dalilin da ya sa kenan an hana auren matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne matansa a nan duniya, matansa a lahira.
Salamu alaikum.
Na'am.
Duk macen da ta aure bayan mijin ya mutu, to wancan mijin da ya zo ƙarshe shi ne mijinta, tun da ya taka ba an fassara wannan.
Na'am.
Saboda wannan an gama takaba an rabu an gama. Inda mace tana so ta tashi a tashin kiyama da mijinta na farko, to ka ta yi aure.
Na'am.
Wannan shine nusus ya zo a kai da yawa, shine rajin kauli.
Na'am. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Fatima, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Eh, ni ce Hajiya Halimatu daga Zamfara.
Hajiya Halima, mai tambayan ki?
Tambaya ta, ina tambayar malam da Allah tun haihuwa da mun fara yi tun da ya fiye da shekara 50.
Na'am.
Daga lokacin nan uwaye sai su ce sai an yi 40 ko a jini ya ɗauke sannan a yi sallah.
Na'am.
Shi suka son yanzu a yi man ƙarin bayani ce. Yanzu sallolin da iya ranka, saboda akwai wata haihuwa wadda sai na yi 40 jinin ya ɗauke, wata kuma ban yin 40 ya ɗauke.
Na'am.
To shi ne ka son a taimake ni da ƙarin bayani, shin yanzu sallah za ni ranko ta koko ya za ni?
To za ki ji bayani insha Allah.
To shi kenan.
To mu kwana lafiya. Na'am. Na'am. Malam, maman Umma daga jihar Borno take cewa malam, idan ta kwanta bacci ta tashi bayan sallar asuba tana koma bacci, so takan ga namijin dare yana zuwa mata, kuma tana yin addu'o'i da ya kamata a ce mutum ya yi lokacin kwanciya, amma da haka yana zuwa mata. Malam, ya za ta yi?
Kure na ce namijin dare, ba namijin dare, me namijin dare? A ci aljanu ne wannan, duk shirme ne, ba haka ba ne.
Haka suke Na'am.
Shi mafarki kashe uku ne.
Na'am.
Akwai mafarki wanda yake zuwa gaba gadi gaba Allah, nuna ma abubuwa da kake cin da alherin ba kowa ke yin sa ba.
Na'am. Na'am.
Akwai mafarki kuma na abin da yake ranka, shi zaka yi shi. Akwai kuma na Iblis a daga ahlam.
Na'am. Na'am.
To a cikin zancinta, a cikin kalmominta ta fassara mana mijin bai damu da ta biya mata buƙata ba.
Na'am. Na'am.
Ya kusa da ita ga abin da yake gaya mata.
Na'am.
E baya baka wannan baya buƙata ya addu'a kwanta. Abin da yake ranta shi Allah ke biya mata buƙata. Miji yi hoto, yi mafarki miji na saduwa da ita, ba laifi ba ne wannan, ba laifi ba ne wannan, ba laifi ba ne.
Na'am.
Komai tsoron Allah naka zaka yi mafarki, ba Allah ba wanda Allah ya kare su ba.
Na'am.
Saboda haka ba laifi ba ne wannan don ta mafarki miji ya zai sadde ta, ba laifi ba ne, saboda bukatanta wanda abin da yake ta ranta shi Allah yake nuna mata.
Na'am.
Wannan shine daidai. Ta kwanta da hankalinta kuma ta samu mutum kirki shiga tsakaninta da mijinta.
Na'am.
Abin da miji ke yi lafiyarsa kalau to ya cuce ta.
Subhanallah.
To amma matakin da ta ɗauka na zama hankuri da yin addu'o'in shi ne fi mata, amma ta samu dama a shiga tsakaninsu a gyara su.
Na'am. To Allah saka da alkhairi.
Kuma wannan ba laifi ba ne. Eh.
Na'am. To malam, ta ce wani lokaci kan tashi ta ga jikinta, ya magana wanka?
Sha'awa ce wanda mafarki wannan shine mafi alheri a gare ta, ya rage mata abubuwan da ke tattare da zai ke ta yi abin da ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
Shi ta yi wanka da ta tabbatar, domin hadisi Sa'idu, hadisi Sa'idu, hadisa abin nan, Sa'id, abin nan, Sa'id Musayyib shine alma'u min alma.
Na'am.
Ko Sa'id Khudri shine mafarki inda ai mafarki aka gan ruwa shi ai wanka.
Na'am.
Eh.
Insha Allah. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Barka zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Barka zuwa shirin fatawa.
Barka dai malam, ina wuni?
Lafiya lau, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina malam fata alkhairi.
To malam na ansa.
Amin, amin, amin,
Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi da faɗakar da mu da yake da tunatar da mu.
Amin. Amin, amin ya Allah.
amin, amin, amin,
Ina neman addu'a Allah Ubangiji malam ya roƙa min Allah ya shirya min ‘ya'yana.
amin, amin,
To amin ya Allah.
To ina da tambaya malam.
Na'am.
In wani sa'in malam idan yanzu kamar na tambayi mijina buƙata haka sai ya hana ni na kaman kuɗi wanda zan yi amfani, ina son siyan kayan kwalliya ko ɗan kunne haka, sai ya hana ni.
Na'am.
Da ya tashi ya tafi sai ya bar min kuɗi. Na tambayi wani buƙata ha'ilau na abin da zan yi amfani da shi domin in ci abinci kamar na cefane haka.
Na'am.
Sai ya saura canjin. Da ya zo shi sai na siyi abin ɗan kunnen da shi kuma shi bai siya min ba.
Na'am.
Sai ya zo sai yana faɗa canjin shi, sai na gwada masa ɗan kunnen. Sai ce shi baya son kwalliyan da nake yi, kwalliyan ma baya kyau.
Kuma ba wai bana kyau ba ne, dan baya son ya bani kuɗi in siya ne. To zan iya ragewa malam in siya domin in yi kwalliyan, ko kuma bai zama dole ba ne mutum ya yi tunda baya so ɗin?
Tayyib. Za ki ji bayan insha Allah.
Sannu baiwa na wace ce ne sunan ta baiwa Allah.
Wala ɗaya ba.
Tai ba sannu za ki ji.
To sannan malam, ina yin irin sana'an haka irin na kwalliyan nan.
Akwai tambayan? Eh.
To ko da na yi ma sai ya ce wai shi wallahi kwalliyan baya yin kyau kwata-kwata. Na zo ni na taɓa sa turare ma ya shigo ya ce kai turaren nan na da ƙamshi, na tambaye shi kuɗi na ce 300 ne turare, wallahi ma wari turaren yake mishi. Sai ya rasa to malam ya zan yi abu yanda zan shawo kan abun nashi. Kuma ba wai dan baya so ba ne, yana so kuɗin shi ne baya son ya taɓu.
To za ki ji bayan insha Allah.
Alhamdulillah.
Na gode, Allah mai da malam gida lafiya, Allah ya kare mana duk al'ummar musulman.
To amin. Amin amin ya Allah. Kwana lafiya. Malam Zangi ne ke magana akan wankan juma'a da ake yi, a cikin shi akwai alula. Shin wani alula mutum zai iya yin sallar juma'a shi?
Ya alwala ba farko shi ya yi sallah da su, amma dai ya yi wankan juma'an ba da irin siffa na wankan janaba ba, ba zai sallah da shi ba.
Na'am. Na'am.
Shi sa hadisi ya tabbata in zai yi wanka ne na irin wanka na janaba.
Kuma ya
Kasan wanka malikiya suna gan cewa ba shi an yi wankan juma'a ba shi an yi irin na juma'a abin na ba, za a iya yi na sabo don tsafta ake buƙata.
Na'am eh.
In ka yi irin na tsafta don jikin ka ya lalace, ga jikin ka ya Dauda, ka yi ne don ka samu tsafta ka tafi masallaci daban ne.
In zaka yi Allah.
Amma dai ka yi irin siga na janaba ne don ka hada da alwala ba komai, shi ka yi sallan juma'a da shi.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malama Halima take cewa lokacin suna da ƙuruciya idan sun haihu sai a ce musu ba za ta yi sallah ba sai bayan kwana 40. So wani lokaci kuma jinin yakan yanke ma tun kamun kwana 40, 20 da wani abu ko 30 misali. So amma dole iyayen da sai a ce sai an zauna kwana 40 sun za a fara sallah. So yanzu suka girma kuma ilimi sai suka gane cewa a shi jini yanke ga yadda za a yi. So malam za su yi da waɗancan sallolin da ba su yi ba a wancan lokacin saboda rashin sani?
Allah baya kama su abin da ba su sani ba.
Na'am.
Su yawan yi nafila ba shan rama waɗanda sallolin ba.
Na'am.
Dalilin kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani sahabi na sallah bisa kuskure, bai iya ba, rukunin bai iya ba, su gida bai iya ba.
Na'am. Na'am.
Da ya koya masa bai ce rama duk sallolin da ya wuce ba, saboda su ba su sani ba ne.
Na'am.
Sai an sanar da su yanzu sai su gina abin da suka sani, sai su yawan yi nafila ba komai a kai.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi. An ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ina gaida malam. Shi malam da Allah me ya falalar karanta surat Maryam aya daga aya ta 40 zuwa aya ta 50, dan na ga wani gidan talabijin ana akan yawan sanyawa. Shin yana da wani falla ne na musamman da yasa ake sa ko kuma kawai dai?
Mafi yawan asbab nuzul na Kur'ani da fararen ayoyin Kur'ani, shi fararen ayan Kur'ani wani mutum ana kira Nuhu ibn Maryam, shi ya tattara kage hadisai ya zuba cikin Kur'ani mafi yawa.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Dan tambayi sababi ya ce an koma na maza ba Maliki, ana koma maza ba Abu Hanifa, an bar Kur'ani shi ka kawo in kai kaza kana lada kaza. Mafi yawan su ne ba su tabbata mafi inganci su.
Da yawan su. Na'am.
Haka ne asbab nuzul mafi akwai Siddi Sagar, Siddi Kabir, su kirkiro asbab daifai ne.
Subhanallah.
Waɗannan abubuwa ba su tabbata, kaɗan ne suka tabbata a cikin fararen Kur'ani, saboda haka waɗannan ba asali na gurin su ba.
Na'am. Na'am, na'am. To Allah saka alkhairi. Wani ce tambaya ta ita ce malam, me hukuncin yin bacci bayan la'asar?
Ya halatta, ya halatta, ba a hana ba. Balma manyan mutane lokacin suke bacci, da bacci aka maka ba ya ba komai. Shi dai hada-hadan kasuwanci na mutum na da shi, ana gani ana kwadaita din bayan sallah asuba da waɗannan mutum na da wani harkan su zai yi shi.
Na'am.
Amma wani lokaci ma yi sallah asuba ba wanda yake kasuwanci. Da ne wanda ake samu ko zuwa ƙasashen neman arziki ake yin sa.
Na'am.
Ba wani abu ba ne.
To Allah saka alkhairi. Wani ce ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam tambaya ta ita ce mai hukuncin magidanci mai kula-kulan mata har da arna da matan aure, a jawa mazan kunne akan hakan? Don yanzu abin wai namiji yana kula mata a waje har da matan arna har da matan aure ma, a yi ma maza nasiha malam.
Ban gane ba, ban gane ba.
To wannan abu shi waye ne, mata ce take fada ko mace?
Mace ne take ce a ji hankalin maza.
Ila namiji ne take ganin waɗannan abubuwan. Shi kula da mata ba lalle kafira ko wani abu na shi Allah da ya ce a daina zina.
Na'am.
Mutum na son zaman lafiya nisance zina. Zina kuma na da maratibi, yana da hawa hawa ne. Kalli matan mutane da kalli matan ka zarin gai, wannan cuta ce. Gara ya tuba ya daina waɗannan abubuwan, shi ya fi masa alheri. Allah ya samu dace.
Na'am. Malam ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Allah malam, ina cikin damuwa. Ce na kasance lokacin da nake yarinya idan ina sallah mai raka'a huɗu, a raka'a biyu na farko sai in karanta Fatiha da sura, raka'a biyun ƙarshe sai in karanta sura. To yanzu malam abin na damu na, yanzu na fahimta, ya zan yi?
Ban gane ba. Raka biyu na ƙarshen?
Na raka'a na biyun farko sai karanta Fatiha da sura. Tamam. Raka'a biyu na ƙarshe kawai sai ta karanta ba Fatiha, sai ta karanta sura kawai kai tsaye.
Ba ta karanta Fatiha?
Eh.
A'a, ta ba komai. Allah ya sa gama lafiya.
Amin.
Tunda ta yi wancan ba ta sani ba, ba laifi, amma da ta karanta Eh.
cikin kuskure ne. Ce assalamu alaikum Africa TV, ina malam fatan alkhairi. Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya sa a gama duniya lafiya. Malam, yi mana addu'a Allah ya azarta mu da yaro, Allah ya azurta mu da yaro an sami shi suna Malam Abdulwahab.
To alhamdulillah.
Ina fatan Allah ya sa mu hadacin Alkur'ani ne.
Amin. Allah ya sa su fi mu, Allah ya sa su fi mu.
Amin.
Kuma na ma iyayensu murna, Allah ya sa su zama albarkar yaro wanda zai hidima musulunci kuma su fi mu ilimi da albarkar rayuwa.
Amin, amin.
Kuma Allah ya sa yaron na wanda zai masu biyayya.
Na'am.
Allah ya sa albarka.
Na'am.
Kuma kaunan da suke mana Allah ya masu ƙauna, Allah ya hada mu da su a cikin aljanna da iyayenmu.
Na'am, amin ya Allah, amin ya Allah. Malama dai ba ta neman addu'a, mata addu'a Allah ya albarkaci yaya kuma ya shirye su baki ɗaya.
Ba ita kadai ba ne.
Na'am.
Shan hada addu'an yanzu abin da muka faɗa kenan, abubuwan da yake faruwa nan Kano.
Na'am.
Kamar jiya yanzu ana kone-kone.
Na'am.
Waɗannan yaran da aka ba su sami shirya ba suna na kone-kone ba saboda babu karatu a jini ba komai. Kuma iyayenmu mata su taimaka.
Na'am.
Wallahi Malam Habibu, mafi yawa iyayenmu mata suna da abin nan. In ka fito Magrib za a gan yara fuci fuci haka malam. Mace Allah ya sa kin samu ya'ya da wuri.
Na'am.
Kula da su bayan Magrib mana. Amma ta handama ta kunzuma da girke-girke a bari yara.
Na'am.
Wallahi wata na haka aka kashe wani yaro.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An ji a ɗauko amarya. Lannan amarya ne ba mu ji daɗi sa ba ne. Almajiri ne ya aure mace. An je wajen da za a wuce an zuba yashi. A Magrib na an bar yara su dinga hawa yashin suna direwa. Mota yana wucewa yaro ya hau yashin kawai shi ƙarƙashin mota.
La hawla wala quwwata illa billah.
Iyaye suna gida.
La ilaha
Ba wanda ya damu da yaran nan abin nan malakarin kala. Kuma wannan yaran ni'ima ce. Ni'ima ce.
Subhanallah.
Kuma yanzu wai arna da su nuna mana yadda duba inda yadda na gan shi a cikin social media. Shugaban Amerika na yanzu da ya je ya durkusa ma baki mutum da aka kashe ɗansa wanda bai wuce shekara 10 ba. Shugaban Amerika ya je duk sai na gaida yare na ba shi hankuri don kashe babansa. Na ga ka gan wannan a cikin social media. Malam, mutum da yake nan rai da aka zuba da shi Amerika duniya tayar a ce shugaban Amerika ƙwaya guda rai ya fito ya je duk sai ba yaro yana ce ina neman mutanen Amerika siya. In dai wannan magana inganta, su za su koya ma yadda rai yake da albarka, su za su koya ma yadda rai yake da amfani. Mu da muke da addini wanda ya hana fita da rai, mu da muke da addini wanda ke nuna mutunci yadda rai yake, mu muke tar da fitina da maganganun da zai tar da fitina a rayuwa su kankanin mu da kowa da son zuciyar da yake yi, kuma da tarbiyyar irin rashin tarbiyya da iyaye suke yi. Shi ga yarinya bata wuce shekara 25 ba tana da 'ya'ya takwas, ta kasa riƙe su, mijin fa ba ruwansu da shi. Wannan bala'i yaushe in dai wannan kisa ya tabbata, ban san hade-hade ba ne, ban san ko ka gani ba. In dai wannan ya tabbata kan kallon arnar su koya ma yanda ake rayuwa. Saboda ka iyayen mata su tashi sai Allah ya samu dace.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Wanda aka Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Umma, barka shigowa cikin shirin.
Yau na dawo ne.
To bismillah.
Mai tambaya na farkon nan da ne game da mafarkin nan da nake yi.
Eh.
To dama ka ga yanayin zaman mu ɗin da shi, wai saboda baya son haihuwa.
Na'am.
Yanzu haka yarinyar mu shekaran ta 5 take nema.
Na'am.
To ko sai sa baya son kusanta na saboda baya son wai tara yara. Na ce mishi to ai Allah ne mai yi.
Ya.
Kuma Allah ne mai riƙewa, kuma yana da wadata alhamdulillah. Amma kuma sai ya ce maka shi baya son tara yara waye da sauransu. To na ce mishi to ai Allah ne yake yi, ba wai kai ne mai yi ba.
Sahih.
To saboda hakan ne ina ga bai son kusanta na. To ni kuma saboda yanayin gidanmu mahaifina daman shi ne yake so na kuma muke shaƙu da shi, to Allah ya mishi rasuwa.
Subhanallah.
To ba kuma zamanin yau ba kowa zaka kai mishi kukanka ya kula da kai ba.
Allah musta'an.
To shine ni dai na dukufa nake gaya wa Allah. Allah ya iya maka da barin da iyawata. Kuma Allah ya mun maganin wannan damuwan da yake damuna.
Amin.
Alhamdulillah da kusanta ma baya yi, amma alhamdulillah da izinin Allah da na fara addu'o'in ina istighfar ina salatin annabi, to yanzu dai abu alhamdulillah yana sauƙi.
Okay.
To shine ce bari in kira in tambayi malam ya sake ban shawara, amma still ina haƙuri dai alhamdulillah ina gaya wa Allah. Time to time nakan tashi sallan dare in gaya wa Allah. Alhamdulillah ina ganin canji.
To Allah ya gyara.
To shine nake so saboda ba na son kowa ya ji matsala, saboda ka san zamanin yau ba kowa zaka gaya damuwanka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In ba Allah ba.
Na'am, na'am.
To shine nace bari in gaya wa malam tunda shi ɗin ne na kowa ne.
Na'am.
Allah
Allah mun gode maka.
To muna godiya.
Allah ya maki albarka, Allah ya maki albarka.
Amin, Allah mai da gida lafiya.
Allah ya maki albarka, Allah ya maki albarka.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya maki albarka, amma duk da aka samu malami mai a samu a samu malamin a samu malamin mai wanda za su iya tunkaransa a tattauna, saboda nan kuskure ne babba.
Amin ya hayya kayyum. Amin. Amin, amin malam. Amin ya hayya kayyum. Na gode.
Mm.
Ba Allah ya maki kariya ba zai iya zama fitina.
Mm.
Komai mene ba da ma da ba musulmi ba za a rasa mutum malami sai a Maiduguri wanda zai tunkari shi ya gaya masa yadda ta faɗa.
Mm.
Allah shine mai bayarwa, amma ya soki hakkin da Allah ya dawo maki na kai.
Mm. Na'am. Mm.
Allah ya sa mu dace.
Kuma malam ta ce akwai ci gaba, sai ta ci gaba da addu'a ta ci gaba da dagewa insha Allah.
Eh, addu'a shine kashin bayan tafiya.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Malam ce salamu alaikum warahmatullahi, ina muku fatan alkhairi. Malam ta ce ƴar uwata ce ta bani kuɗi na siyo mata leshi na anko da na tafi ko na kan layi ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Malam Jibril, bismillah.
Ya aiki al'amura.
Alhamdulillah.
Na ce yana da wani tambaya ne da Allah.
Bismillah, bismillah.
To, akwai tambayar da nake da
تفضل bismillah.
yawa, kamar wani issue ne haka na tsakanin mata da miji.
Na'am.
To sai miji da mata suka samu matsala.
Na'am.
Bayan sun samu matsala sai ya ce ta je gida.
Na'am.
Kuma da ta je gida ɗin ba ya sake ta ba ne, kuma tana gida kuma ba a riga an zauna an shirya su ba.
Na'am.
Sai Allah ya ma mijin mutuwa ya rasu.
Na'am. Na'am.
To bayan ta rasu tana gidansu, dan shi kuma bai sake ta ba, sannan kuma ga ya bata gidansu. To yanzu rasu wanda ta yi kuma abin da na an ce ta kaba mata ta tsaya ta yi ɗakin mijinta.
Na'am.
To kuma ga ya rabu da shi, bai ce ya sake ta ba. Allah kaɗai ya san menene ya fitar da ita daga gidan shi, kuma ga ya rasu. To rasuwan da ya yi, in za ta yi mai takaba dawowa za ta yi a nan gidan ta yi takaba ko yaya abun yake?
Na'am. طيب zaka ji ba.
Saboda kaga yaron ya rasu ba wanda zai tambaye shi.
Eh.
Ba wanda zai tambaye shi ya abun yake. Kuma ga ya ita ba ta gidan shi, tana gidan iyayenta. To takaban ne ban san yaya zai kasance ba.
To insha Allah akwai tambaya ma Jibril?
Eh, tambaya na biyu kuma shine akan a zo ina jin akwai wani tambaya guda.
Na'am, bismillah.
Eh, tambaya na biyu shine lokacin sallah.
Na'am.
Eh, lokutan sallah haka kamar na asuba shine mai saurin canzawa.
Mm.
To irin duk juma'a za ka ji lokaci ɗin yana canzawa. Da yake mu ɗan ƴan kasuwa ne gaskiya, sallar asuba kaɗai muke yi gida.
Na'am.
To game da shekaran jiya ana wa'azi na je a kan shi nafilar da ake raka'a biyu kafin sallah.
Na'am.
To idan mutum ya tashi ya makara kuma ya cimma daidai lokacin sallan ya wuce, ko bai yi shi ba kamar ba a bi shi bashin shi ba, ko ya abin yake?
Shi nafilan kenan?
Rakatain fajr
Rakatain fajr.
Eh, nafila
To zaka ji bayani insha Allah.
To mu kwana lafiya. Malam, tambayar da muka fara karanta an ta ce na fatan alkhairi. Ta ce malam, wata ce ta bani kuɗi na sayo mata leshi na anko. Da na tafi wanda ta zaɓa babu shi, sai na zaɓi wani kala sai na aika mata da shi. Sai ta ce bai mata ba, kuma ba ta son shi, dole a sauya mata. Shi kuma wanda na siya kayan a wajen shi ya ce ba zai dawo da kuɗin ba. Ta ce ita kuma lalle ba ta son wannan. So sai ta ce to ta dawo da leshin za ta siyar, sai ta maida mata da kuɗinta. To ta siyar malam, ta siyar sai aka ci riba. So shin riban da uwar kuɗin da riban na mai leshin ne ko na wanda ta so leshin ne?
A'a, wannan riban nasa tasa ce. Ba mai Wanda ta saya.
Ita wanda aka wanda ta so. Na'am.
Shi ta je ta sayi wannan, ta sai ta basa. Ta sai ta bayar wanta inda farko ita ta ba ta dama su yi to shi su raba, amma wancan ya zama ta ƙarfin kafa. An riga an bari mata nauyi. Domin manzana sai ce alkharaj bi daman.
Na'am.
Mai ɗauka asara shi ke ɗaukan abin nan, shi ke ɗauka riba.
Riba, na'am.
Tun da ta bata so a canja mata kayan, ta zura mata nauyin kenan, shi an biya ta. Saboda haka lokacin nauyin ya koma kanta, saboda haka riban zai koma kanta.
Saboda an faɗi ma za a cika mata.
Eh, ba abin da komai, ita nata ne yanzu. Saboda haka wannan riban nata ne, ta sai mata kayan ta, ta mayar mata.
Na'am, ta
In ta ba wani abu a riba to ihsan ne, kyautatawa ne.
Na'am, na'am. Ce salamu alaikum warahmatullahi. Ce malam, da Allah matana ta ƙi ni saboda zargi kan abin da ban aikata ba. Ce wallahi dan Allah a yi mata nasiha. Ya faɗi sunan shi.
Ai ba shan ba da sunan. Ta kishe game da kwanciya ko me?
Na'am. A bai ambata ba.
Kaga mala biyun ka duba abubuwan da ke kare auren namu a nan, zamantakewa auren abubuwa ne kanana. Na gan ka tambayi zance wanda take cewa tana ado ba kula. Abubuwa a ringa hankuri da juna.
Na'am.
Malam, ba abin da ya sa a zaman lafiyan babu hankuri ba. In ba hankura ba, ba za a zamantakewa aure ba.
Na'am.
A yi hankuri a ringa kula da abin nan. Ita ta a tambaye ta me kai take, wai me ne matan take?
Wai zargi ne ba ya faɗa ba.
Zargi shi an tabbatar da zargi mana.
Na'am.
To shi kansa ya sani, inda ya yi zargi bari mana, inda ya yi abin zargi ne bari mana.
Na'am.
To wanda la'alla miskina ita tana ganin cewa ina abubuwan da ba daidai ba.
Na'am.
Zai zo ya mata fitina da iyali ƴaƴanta, dole ta kishi. Amma shi ya san cewa baya yi, ya zauna ya zama mutane kirki a fahimtar da ita. Wannan shi ne daidai.
Okay. To Allah saka alkhairi.
Na'am.
Cikin tambayoyi akwai tambayar malama ɗaya ba da ke magana cewa takan tambayi mijinta wani buƙata, wani abu take so siya na kwalliya, sai ya ki bata kuɗin. So idan ya bata kuɗin cefane haka da sauransu, za ta sai ta yi amfani da canjin ta siya ɗan kunne da ta buƙaci bata kuɗi ya baya bai bata ba. So da ya zo kuma sai yana tambayan canjin shi, ta ce ga abin ta saya da shi, da ya nuna rashin jin daɗin shi. Ta faɗi kisa mai tsayi malam akai kamar da kace. Malam, me za a ce ma wannan bayanin?
Inda har shirci suka yi cewa kuɗin cefanen ya saura a mayar masa, to irin mayar masa kayansa.
Na'am.
Amma yana bashi ne kamar yadda kowa ke bayar in ta yi sauran nasa, saboda an bar cefane nata ne. Kuma zance cewa in ta yi adon baya gani, ta manta da wannan. Shi sabta da kwalliya Allah yana son sa. Inna la jamilu yuhibbu jamala.
Na'am.
Bi gad nazar miji ya daba ya dai ta sarkake jikinta ta yi abin nan ta. Ka ta zama wawiya, ta zama a jiki tana kazanta, ta ce tunda miji baya wanta.
Na'am.
Abin da yake Allah yana son sa, yisa ake yi da miji ya yarda ko miji bai yarda ba.
Na'am.
Saboda haka indai har wannan kuɗin kuɗi ne wanda yake da alaka da cefane ne an bayar ba za a waye ba, ta yi adonta, ko shi ya yarda da wannan ko bai yarda ba, ita ta yi saboda abin da Allah yake so kenan shine kyau.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Allah shirye shi.
Amin.
Abin da yake ba daidai ba ne, ya kamata ya goyi bayan ta kuma ya ƙarfafa ta.
Na'am.
Domin tsafta yana da kyau, kuma zai sa 'ya'yansu su ma su samu wannan tarbiyya mai albarka. Shine tsafta. Kasanta Allah baya son kasanta.
Na'am. To Allah saka alkhairi.
Malam, wannan ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce kan har abin haramcin hira da ake yi bayan sallan tsakanin sallan magariba da isha. Shin ya shafi har chatin da ake da waya ko kuma da kwamfuta, ko kuma sai zama ne za a yi a hira A bayan sallan isha.
Ba su kamar magariba isha ba. Bayan sallar isha dai ilimi ne ba hana ba. Amma duk surutun da za a yi ba daidai ba, shi da abin da zai ma al'umma alheri shi ba laifi. Amma a zauna a yi surutu, a je waje mai riƙe a yi surutu, a yi minna, a yi zaki-zaki, a yi hayaniya, musamman a je a yi rawa. Wannan mutum kare kansa. Amma abubuwan da za ta mutum ma al'umma wazi da wani abu ba laifi a kai.
Allah saka alkhairi. Malam ce Malam Jibril ke magana kan cewa mutum ne suka samu saɓani da matarsa, sai ce mata je gidan iyayenta. So bayan ta je bai zo ya bayyana cewa sakin ta yi ko kuma abin nan ba, sai Allah ya mishi rasuwa. So kuma an ce mace a gidan mijinta za ta yi ta kaba. Shin za ta dawo gidan mijin ne ko kuma ya za a yi, malam?
Eh, ana gina abu na kan yaƙini.
Na'am.
Tunda ba dalilin da ya ce suke ta matansa na halitta shekara 10 ta yi a gidan. Ta koma gidan mijin, ta yi idda, ta yi takaba, ta yi takaba kuma ta ci gado. Wannan shine magan raji mijin shi da an gan wani abu ya nuna cewa ya sake ta rubuce kuma da tarihi. Sannan sha kuma lokacin ma bai isa gunta ba, sha duba ko wani ne ya rubuta.
Na'am.
Amma ba haka ba, matansa ne ko shekara nawa aka yi.
Na'am.
Ta je ta yi idda kamar na matan kowa, ta ci gado.
To Allah saka da alkhairi. Malam, tambayar sa na ƙarshe yake magana akan raka'atul alfajr. Idan mutum ya tashi a riga an yi sallah, so zai yi raka'atul alfajr ne kafin sallah asuba ko kuma
Inda an tada kama ne bayan da zai shebin rakatin fajir. A wasu malikiya suna gan cewa dai har zai samu raka ɗaya ma ya rakatin fajir sauri nauyinsa. Su malikiya namu suna gan cewa rakatin fajir daga gama sallah asuba lokacin sai ya wuce.
Na'am.
Su malikiya sun fi kiyaye lokaci fiye da abin nan. To amma rajin kaula wajen manganin malamai irin su da an ta kama lasara za ukimat sala to a saya a je a yi sallah.
wala salata illa
Daga bayan lokacin wadda sha rama rakatin fajir.
Na'am.
Lokacin wadda.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam, an ce mu lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dakata a nan.
To ba laifi.
Insha Allah. Masu kallon duka duka na lokaci mana halin sa, sai da Allah sake tara mu a majalisa na gaba. Za mu daura amudan abokan aiki na su tayar ƙawatar shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا